In za ka roƙi Allah tun daga farkon addu'arka har ka ƙare, in dai a cikin roƙon ne, shi kaɗai za ka roƙa. Ana yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama salati, shi ma roƙon Allah ake, ba ana roƙon Annabi ba ne. Yana fito da matsayin Allah ne, ana ce ya Allah ka yi wa manzanka salati. Don haka girman ya koma ga waye? Ga shi Allah. Ana roƙonsa ne ba akan yayi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama salati. To ya zaka dawo kuma ka roƙi Allah, kuma ya ka roƙi shi, shi wanda ake cewa Allah ya bashi? Haka in ana addu'a ana roƙon Allah ne tun daga farko har ƙarshe. Kuma kar ka zo ƙarewa sai ka ce don alfarman wane, a'a, don alfarmar ka kai, kai ne kaɗai mai isa. Jama'a kun fahimci wannan? Sa'an nan kuma wannan ita ce fa'ida ta bakwai ko? Ko kuma fa'ida ta, yawwa, fa'ida ta takwas ko? Fa'ida ta tara, ikhtilaful alfadhi fi du'a bi ziyadatin aw nuqsan yadullu ala jawazi tanawwu. Ai mun ji riwayoyi wanda ya zo da ƙarin wahdini, wanda ya zo da ƙarin wajburni, wanda ya zo da ƙarin warfa'ni. Wannan ikhtilaful alfaz din ya nuna maka cewa ya halatta ka yi wannan, ya halatta ka yi wancan. An fahimta ko? To amma abin da aka fi so shine ka haɗa su duka. Lafuza guda bakwai ne. Haka Imam Nawawi ya faɗa a cikin Al-Majmu'. Asalin wanda ya zo a cikin wannan da muka karanta, Allahumma ghfirli warhamni wahdini wa'afini warzuqni. Allah ka gafarta mun, kai mun rahama, ka shiryar da ni, ka bani sauƙi da lafiya, sannan ka azurta ni. Abubuwa guda nawa? Guda biyar. Sai Imamu Nawawi ya ce to sauran guda biyun da suka zo a waɗansu riwayoyin, wajburni, ka haɗa ni ka bani capacity. Shine ma'anar wajburni. Shine ni ban da shi, ai wanda yake da shi shine mai capacity. To kai ne mai komi a hannunka, ni ka ban. Shine ma'anar wajburni. Aljabar shine kana karye baka da komi sai a haɗe ka. Wanda aka haɗe shi ya samu capacity. To wajburni, Allah ka ban wannan. Da shi da kuma warfa'ani, Allah ka ɗaukake ni. To waɗannan abubuwan duka wanne ne wanda baka buƙata? To in kai zo sai ka haɗa su duka, in ji Imamun Nawawi. Don haka sai ka ce, ku faɗa bayana, Allahumma ghfirli warhamni wahdini wa'afini warzuqni wajburni warfa'ni. Allah ya sa kun haddace. Kuma ɗaya daga cikin abin da zai sa Allah ya saurare ka akan wannan, idan ka zo yin addu'a ka hararo a zuciyarka kamar a gabansa kake kana faɗa, irin da gaske kake yi ɗin nan cewa kana so. Kowace ɗaya in ka faɗa ka hararo cewa rabbi gfirli, sai ka tuna da laifukanka, Allah ina so ka gafarta mu. Lokacin da ka zo cewa warhamni, sai ka tuna da duk ko an gafarta maka an barka haka ba za ka iya samun aljanna ba, Allah ka mun rahama don in samu aljanna. In ka zo ka tuna cewa kowane mutum batacce ne sai wanda Allah ya shirye da shi, sai ka tuna Allah ka shirye da ni. In ka tuna cewa baka da mulkin, baka da ikon wani lafiya sai abin da Allah ya baka, sai ka tuna da wa'afini. In ka tuna da baka da arziki sai abin da Allah ya baka, sai ka ce warzuquni. In ka tuna da baka da capacity, sai ka roki Allah ka ce me? Wajburni. Sannan in ka tuna da cewa kana buƙatar ɗaukaka a ƙarshe, sai ka ce warfa'ani. To abin da yake sa a karɓi addu'a shine zuciyarka ta zama tana wurin lokacin da kake faɗa. An fahimta? Allah ka bamu. Sa'an nan kuma fa'ida ta 10, ya juzu liktisaru fi hada du'a'i ala rabbi gfirli. Idan mutum ya ga ba zai yi duka ba, to kar ka rasa duka. To mutum yana iya ce rabbi gfirli, rabbi gfirli, sai ya ɗauki na farkon. Tunda in ka samu gafara, to akwai tsammanin ka ɗauki babban kaso a cikinsu. Amma in duk aka baka kuma ba a baka gafara ba, za ka iya cin moriyarsu? Ba za ka ci ba. Amma mafi girma a cikinsu duka shine a ce Allah ya maka gafara. In Allah ya maka gafara, to duk sauran da sauƙi. To shi yasa an samu hadisin Huzaifa, Annabi sallallahu alaihi wasallama wani lokaci yakan ce rabbi gfirli, rabbi gfirli. To.
Kai ma sai ka ɗauki wannan haka. Wasu malamai suka ce idan ana yin irin doguwar sallan nan ta qiyamul layl, wanda idan ka tashi tsakanin sujada da sujada, wannan addu'ar kaɗai in ka gama ta za ka yi ta sake ta, to za ka iya ka yi sai ka sake, za ka iya kuma sai ka ce rabbi gfirli, rabbi gfirli, rabbi gfirli. Ina fata an fahimta. Sai zama kar ka ɗauka in an zauna an daɗe nan shuru ake yi, a'a, zikiri ake ana faɗan wannan.